Alal misali aka yarda in ce a yi zaɓe a rana ɗaya, duk za mu haɗa zaɓuɓɓuka guda biyar da muke yi na shugaban ƙasa, na 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar state da na gwamnoni. A ƙasudin taron biyu irin guda biyu ne. Na farko mun yi jiya da shekaran jiya. Wannan mun yi ne da 'yan siyasa.
Na'am.
Kasan kundin abin nan zaɓe na 2022 da aka yi, akwai 'yan gyare-gyare kwaskwarima da suke so a yi.
Mm.
To shi ne ji muka yi shekaran jiya da jiya muka bi su daki-daki mu ga yadda za a yi a gyara kafin a yi zaɓe na 2027.
2027.
Suna da yawa su dama akwai matakan da suke ɗauka. Sun tambaye mu ne meye muka gani a kai. Alal misali suna so a yi duk zaɓuɓɓuka kasan muka yi zaɓen mu ne kashi biyu. Mu yi national, that is wanda za a yi na shugaban ƙasa da kuma na membobin majalisa da kuma na senators.
Mm. Mm.
Mukan yi wannan. Bayan sati ɗaya ko biyu sai mu yi na gwamnoni da majalisan states.
Na'am.
To su suna so wai a haɗa kome da kome a yi a rana ɗaya. Yana cikin abubuwan da muka duba.
Mm.
Akwai waƴansu kwanaki da mukan so a ba mu mu yi waƴansu abubuwa kamar muna son su suna son alal misali ya zama duk wanda aka yi zaɓe, duk wani case da za a kai kotu a gama kafin a rantsar da wayanda za su yi. So duk waƴannan mun dudduba mu ga yadda za a yi.
Na'am. Na'am.
Eh to kamar wannan wanda na gaya maka, in alal misali aka yarda in ce a yi zaɓe a rana ɗaya, duk za mu haɗa zaɓuɓɓuka guda biyar da muke yi na shugaban ƙasa, na 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar state da na gwamnoni. Kasan na tarayya guda biyu ne, Senate da House of Reps.
Mm. Haka.
So duka guda biyar za a yi a rana ɗaya. Kaga wannan shi ma wani abin nan ne. Sa'ilin nan kuma suna son a kan maganan technology, that is abubuwan su ga an samu ƙara, an samu an yi gyara sosai a kan abin da ya faru da.
Mm. Na'am, eh.
Kasan na wancan shekarar 2023 ana ta kace nace a kan uploading da muka kasa yi a IReV. So duk waƴannan muna fatan cewa ba za mu samu matsala ba a kai.
Na'am.
Shi ma yana nan a kan, amma ba ko ba ka da kati na PVC kenan.
Mm.
Amma ai kasan ba mu kaɗai muka fara ba. Wannan shekarar da ya wuce ni na yi, akwai team na INEC da muka je South Africa da aka yi. South Africa ba sai kana da PVC ba. Dole ko face ɗinka ko yatsunka.
Haka.
To muna so in zai yiwu ba sai ka zo da PVC ba. Ko a nan Najeriya akwai wanda suka kai mu, wanda suka kai mu kotu cewa tun da abun a biometrics ake yi bai kamata ace dole sai suna da PVC ba. Ko kotu ta ba su gaskiya.
Mm.
Saboda haka kuma in yi wannan ya yiwu, kaga duk kuɗin da muke kashewa akan yin PVC da kuma maguɗe-maguɗen da ake akan PVC duk za su kawu. A INEC a shirye muke, amma ba mu sani ba ko 'yan siyasa.
Ta shiri. Mm.
So don in kana so a yi wannan dole sai an canja doka. Ka san yadda dokan yake yanzun nan, dole sai ka je inda ka yi rajista. Saboda haka ka gan kana waje ba ka yi har polling unit da ka yi rajista dole a nan ne za ka je ka nuna PVC ɗinka.
Mm.
To wannan tsarin wannan ba a canja shi ba tukunna. To 'yan majalisa ko za su canja ba mu sani ba.
Na'am.
Amma ina jin zai ɗan yi wuya wai gurguwa da auren nesa.